Wani hadisi na manzon Allah alaihi salatu wassalam, saboda gwanintar iya sarrafa harshe da kuma zalaƙa harshe da baiwar magana da hikima da ilimi da Allah ta'ala ya cika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi famfam, sai ya isar da saƙo mai yawa a cikin kalmomi kaɗan. Rayuwar ɗan adam a wannan ƙasa ba ta kauce ma ko dai ya faɗa alheri ko ya faɗa sharri, ko ya faɗa farin ciki ko ya faɗa baƙin ciki. Sai ya ce mana abu uku suna halakar da mutane, abu uku suna halakarwa. Sai ce abu uku kuma suna tseratarwa, abu uku kuma suna kankare zunubi, abu uku kuma suna ɗaga daraja. Kwa ya kamata ya kaɗe kunnen sai ji waɗannan saƙonni guda 12 daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Me za ka yi guda uku ya halaka ka? Me za ka yi guda uku ya wato ainihin tseratar da kai? Me za ka yi guda uku wanda zai zama ya ɗaga darajarka? Ko me za ka yi guda uku wanda zai kankare maka zunubi? Sai annabi ya fassara. Abubuwa uku suna halakarwa, abu uku kuma suna tseratarwa, uku kuma suna kankare zunubi, uku kuma suna ɗaga daraja. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce amma su masu halakarwar tsananin rowa. Duk mutumin da Allah ya jarabce shi da tsananin rowa, har rowa ta zama tsakaninsa da Allah ma yana yin ta, tsakaninsa da ƴan uwansa ma yana yin ta, kai wani rowa ma tsakaninsa da kansa ma sai ya yi ta. Wallahi akwai mai jin yunwar da sai cin abinci kuma yana da kuɗi, ya gaji sai ya ki hutawa, yana jin bacci sai ya ki kwantawa, ya matsu sai ya ki zuwa ban ɗaki, bai da lafiya sai ya ki siyan magani, kuma ga kuɗin. Kuɗin nan su za su kashe shi. Matarsa tana cikin damuwa amma ba zai iya kyautata mata. Iyayensa suna cikin kunci amma ba zai iya basu ba. Danginsa suna cikin kunci amma ba zai iya basu ba. Abokan arziki da makota da ƴan uwansa musulmi, kai har addinin sa ma in aka nemi kuɗi ba zai iya sakawa da yawa ba. Yace ta Allah ce ba ta yawa ba ta kaɗan, ka ba da kalilan Allah ya baka kasira. Saboda an zo magana Allah. To wannan busifa ce. Kuɗin da ba za ka ci ba, ba za ka sha ba, ba za ka wa kanka ba, kai wani haƙƙin Allah ma wallahi kasa fitarwa yake. Allah ya bashi abin ya ce in shekara ta yi ka raba 40 ka bada ɗaya, wallahi ba zai bayar. In ya ga miliyan 40 a hannunsa aka ce ka bada ɗaya, duk miliyan 40 ka bada miliyan 1, sai miliyan 1 a cikin miliyan 40, miliyan 2.5 a cikin miliyan 100, akuya ɗaya a cikin 40, wallahi sai ki bayar. Ko ya tashi bayarwar sai ba matarsa tuwo na maina, ko ba ƴaƴansa tuwo na maina. To balle ragowar sadaka, mutumin da bai tsaye da farilla ba ina kake neman sadaka? Ko da san rai na bala'in rowa, bala'in rowa har ta shiga tsakaninka da Allah ma baka yin abin da ya saka kuɗi, baka yin abin da ya ce kawa kanka da kuɗi, baka yi wa abin da ya ce a wa addini da kuɗi, baka yin abin da ya ce a yi wa kanka. Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Annabi ya ce kakku yadda rowa ta shige. Shi sa Abdullahi dan Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya tashi yin kyauta kamar guguwa. Kowa ya san guguwa, ɗebowa take kawai ba lissafi, ta baɗe ka da ƙura, ta baɗe ka da ƙasa, ta baɗe ka da ledodi. Haka hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama yake. Iza ji'tahu wajadtahu mutahallilan ka annaka tu'tihi allazi anta sa'ilu, iza lam yajid fi kaffihi ghayra ruhihi lajada biha falyattaqillaha sa'ilu, huwa al-bahru min ayyi nawahi ataitahu falijjatuhu al-ma'ruf wa bil sahil. Yace in kai sallama da Annabi ka zo karɓa, sai ya fito yana murmushi yana fara'a kamar shi zaka bawa. Idan ya bincika ba abin da zai bayar sai ya ce to sai raina, ko kana so in baka ran? Falyattaqillaha sa'ilu, sai dai ka ce to ranka dai na haƙura na batta. Huwal bahru, yace shi teku ne, min ayyin nawahi, ko ta ina ka zo, falijjatuhul ma'ruf, kana zurfi kana ƙara samun alheri, wal birru sahilu. Saboda haka yaƙi da rowa yana cin abin da Annabi ya kafa, yace babu rowa a musulunci, ba a samu mumine mai rowa, sai dai mai bada kaɗan. Amma rowa a ce kwata kwata kai baka komai, kana cikin musulmi ana jin yunwa, ana cikin fatara, ana cikin wahala, ka bar 'ya'yanka a bushe, matanka a bushe, iyayenka a bushe, abokanka a bushe, kai kanka a bushe, addininka baya samun taimako. Kai wannan musifa Allah ya raba mu da ita. Da kuma biyo san rai, duk abin da ranka yake so sai kayi, to ka halaka. Dan ka ji ana bin san rai ba nasi, Allah ya ce ka kibi, Annabi ya ce ka kibi, an yi ijma'i ka kibi, an yi saɓani ka kibi, sai abin da ranka yake so. Me hujja ka kace haka haka raina yake so, to ka halaka. Sannan na uku, mutum ya dinga jiji da kai, yana takama da kai, girman kai, takama, fankama, nuna isa. Allah ka raba mu da wannan. Yace to ukun nan suna halakarwa.